Kada ki zama mace mai son kai wajen danne laifukanta domin ta ba wa kanta kariya.
Babu maganar son kai, babu maganar son kai, domin tun farko kai ne mai laifi, kai ne ka ɗauko kayan da ka san ba za ka iya ɗauka ba. Tun farko ka san yadda tsarin rayuwata take, kama daga kan sutura mai tsada, waya ko ta nawa ce ana iya siya min in riƙe. Sannan ban fahimci cewar zaman haƙuri 'yar uwata take yi da kai ba sai da na shigo cikin gidan nan.
Wallahi Yasmin mace ce ta gari. Na yi da na sanin aurenki.
Ni ma na yi da na sanin zama da kai, don haka ka rubuta min takarda ta ka sake ni yanzu, don ni ma kaina na ƙosa na in gaggauta rabuwa da kai.
To ai ni ne ya kamata in faɗa miki haka ba ke ba, saboda kin nuna mini kyawawan halayenki kafin mu yi aure. Ashe ke ungulu ce da kan zabo. Tsakanina da ke Allah ya isa.
Ni ce wacce ya kamata ne maka Allah ya isa, because aure na da kai ka ɓata min tsarin rayuwata, ka ɓata min lokaci, amma ba komai.
Ki je kin yi wa kanki maganar nan da nake miki, ji nake kamar zuciyata za ta fashe.
A'a.
Dan Allah ki tafi ki bar min gida.
Kada ka kuskura ka ce za ka mun gorin gida, saboda ka san gidan da na fito ya fi wannan, ba sai an faɗa maka ba, kana sana'a.